To insha Allahu ga wani sirrin maganin kasuwa. Eh, wannan maganin kasuwa ne ga 'yan kasuwa wanda yake so Allah ya bashi jama'a da ciniki. To insha Allahu ya zamana ana hada-hadar kasuwanci, mutane wannan ya zo wannan ya fita. Ya zamana gurin da kake mu'amala ta kasuwanci mutane ba sa yankewa. To insha Allahu lallai a jarraba wannan sirri na kasuwa, kuma sirri ne da yake sa ɗan kasuwa ya shahara, ya yi shura, ya yi suna a wajeje. In Allah ya yarda akan wannan al'amarin kasuwancin nashi. Kuma wannan sirri mujarrabi ne lallai. Ko da ba ka yi don neman jama'a, lallai wannan a jarraba shi za a sha mamaki. Kuma sirri ne da yake da sauƙin aiki matuƙa, ba wai sirri ne da yake da wahala ba. Yanda ake yin wannan sirrin, da farko za a samo farar takarda, sai a rubuta Bismillahi Rahmanir Rahim ƙafa 19. Idan aka rubuta Bismillah ƙafa 19 a jikin wannan takardar, to insha Allahu sai a zo rubuta wannan hatimin ƙafa ɗaya. Wannan hatimin da kuke gani a ƙafa ɗaya. To insha Allahu idan aka rubuta wannan hatimin ƙafa ɗaya a jiki, sai a turara wannan takardar kafin a naɗe ta, sai a turara ta da turaren sandal. To in aka turara ta da turaren sandal, sannan sai a naɗe ta. In aka naɗe ta, sai a ƙara turara ta da turaren wannan dai turaren na sandal ɗin. To insha Allahu sai a zo gurin da ake wannan mu'amala ta kasuwancin, gurin da ake so a yo kiranyen jama'a daga kudu da arewa, gabas da yamma, ta ko'ina. Insha Allahu Allah zai yassare ma wannan gurin jama'a, kuma gurin zai sanu a wajejen mutane, kuma za su karɓe shi insha Allahu. To haka ake yi. In aka zo gurin sai a samu sai a binne wannan layar a gurin. To in Allah ya yarda, alfarma Annabi da Alƙur'ani, in dai aka yi wannan aiki ne wanda kawai in ka yi shi shikenan. Kuma kamar yadda muka yi bayani, aiki ne mai sauƙi in dai akan al'amarin abin da ya shafi kasuwa ne, kiranyen jama'a. To lallai a jarraba wannan sirrin, za a samu abin da ake so, alfarma Annabi da Alƙur'ani insha Allahu. Dan neman ƙarin bayani za a iya neman mu a 09033391934 ko kuma a wannan lambar waya da take sama insha Allah.